Da Allah rage, rage.
Alƙur'an.
Jariri na son ya bacci ba hali, dattijo mare lafiya na son ya bacci ba hali, saboda dukan kiɗa.
Eh. In kuma ka bar kiɗan zai iya mutuwa.
Eh.
To abin da nake so da kai, ni dama tun da na ganka da wannan na san in sha maka Allah ba sadaka za ka yi ba.
A ce ana ɗebo ma.
Sai da ta za ku.
A to ai gwanda ka siya.
To
A ce makota
Amma kai
yaya wannan fa?
su rinka ɗebo maka yan hizba kana jin rawar kiɗan bori ko ataya ko goge. Ka sani wannan.
mun sha wucewa ta bakin shagon ka sai dai mu ji ka sa kiɗan, amma sai dai ka ji kiɗan yana tip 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 tip.
Eh.
Ai ka ji kawai ka sa sifika.
Abokina.
Wannan sifikar ma akwai rediyon.
Haba, haba, haba.
Muna gama wannan magana rediyon za mu zan ka ba da kuɗin a kama rediyon.
Malam, in ma za ka sai wannan tsaya ka ji, ya zama na cewa gidanku ɗakin ne.
Eh.
Ni duk ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya.
Saboda dukan wannan sifika, ji za ka yana dum dum dum
Ni duk ba wannan ba.
Kam ɗin da kam
kutum kutum dum
Yanzu dai ni na ga speaker.
ɗin ɗin kam ɗin da kan ɗin ɗin kam alkuran.
sai dai ka ji jini yana dum dum dum.
Ka tsaya ka ji. Kai dama na ka san da na san ka.
Sani kai har gyatumarka na sani.
Speaker dai na riga na ganta. Abin da nake so da kai yanzu wannan speaker. Ka ce min da rediyon ta.
Da rediyon ta a gida kuma muna gama ciniki zan ɗauko ma.
To amma ni abin da nake tsoro ba abin in zo in sayi wannan speaker ba. Ku zo ku ce min rediyon nan za ku kama ita, ku ƴan zamani ne kuma kuma kun san cewa ni ma ɗan zamani ne.
Eh, cikakke ma kuwa.
Amma ai duk zamanin taka ka ai baka kai mu ba.
To ai
To amma yanzu in baka misali me ya zamani?
A kai daga ganin kura ka san za ta ci kare.
nonan saniya gaba yake da nonon akuya.
Allah ma za ka haɗa.
Don haka ka sai akwai rediyon nan mu siyar ma. Ka ba da 6,000.
Ko da Allah za ka zanka kare mana wannan da ga na hanyar nan nawa ta ba 8,500 ba ka zauke mana
A siyar mar.
Kai tsaya, kai tsaya, kai tsaya a gama tukuna.
2,500
Ba da 6,000.
a hannun.
Yanzu kun san me nake so da ku?
Jinjina ka ji ita kanta ma in ba ka ci ka ƙoshi ba ɗaga
Ya
Ku biyo ni gida ku zo mu je in ba ku kuɗin ku.
ta aiki. A'a, abin da muke so da kai mu ci.
A'a.
Ka tabbatar kana da su a ATM?
Yawwa.
To amma in baka misali ka ga na maka kalan matsiyaci?
Kar kai mana.
To ga nan kare karen tela ne a jikinka ka ga mana wani
Eh.
Na gaya maka
nan.
Akwai wata ƙasa nan wajen yamma.
sai in rantse baka taɓa ganin irin wannan duk cikin kwakwan da ya shiga ta?
A ina ba.
Akwai wata ƙasa nan wajen yamma.
Tambayar ku na yi.
Ka tsane ka wannan kan alƙur'an.
Ba ma wanda ya tara gashi irin naka ni na zata jin ka ne.
To ka kuwa na cika babban yaron kenan. Ku ne ba ku sani ba, ku biyo ni kawai.
Gaskiya ne.
Babban yaro a takure.
Ka gani?
Alƙur'an kai.
Yanzu in muka tsaya muka yi lissafin ƴan mata, mun yi fa soyayya da ƴan mata da yawa.
Wai alƙur'an ba lissafi.
Kawai muna dab da mafada da su irin su Jamila na gudu ne, su Alima Atete, su ta Hadiza ga kwana gafan ne ko ga gafan ta tafi ta bar mu.
Su Halima a te. Ran nan fa Aisha tsamiya ta yi min tas. Ta bar ma a yan iska.
Salamu alaikum, sannu ku da.
Amma alaikum salam.
Alaikum salam. Yawa sannu dai.
Yawa. To muka zo muka yi soyayya da wannan wani ɗayan nan.
Sannu dai. Wannan
Yanzu kana ganin yanzu da a ce tara kuɗin nan muke, ai da yanzu ko banza mun san irin wannan.
alƙur'an dan dai motar da bata gaza miliyan 6 ba da mun siya.
Allah. Ƙware kuwa, ai ko ka gani ƙura AC zan yi.
Alƙur'an.
Allah. Sai dai dole harka ma ta canza ba zan zo ƙura AC irin ka can garau garau ba.
Allah. A to kuma dama ai kalar amarya kalar ƙawayenta. Sai mai kallo.
Ai mutumin na akwai idea.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Samari?
Mu ka ishe mu da masallama mu nan ba masallaci ba ne.
Wai ba haka ba. Sanda zan wuce ta nan, na bar ku a gunnan kuna ta faman zance. Ku ne daga zancen wannan dan bal, sai zancen wannan dan tamaula, sai zancen da bai dace ba. Wai dan Allah in tambaye ku, ba ku da aikin yi ne?
Munafunci muka yi?
Ai ba magana munafunci ba ne. Ai magana ce ta ai tambaya saboda wallahi zaman da kuke a nan bai dace ba, kuma bai cancanta ba. Zaman bakin hanya. A ce sambala sambalan samari irin wa'annan a ce ba ku da aikin fari bare na baki. Satar takalmi a unguwa wallahi mara aikin yi ne. Satar awaki, satar kaji, wallahi ha haura katanga. Wallahi duk na marasa aikin yi ne. Kuna samari saba saba, santala santala, wanda yake za a iya labarin ku a ko ina. Ku ne fa dattijan wata rana. Bai dace ba wallahi.
To mu dai malam ka gane dattijo ka daina bibiyar mu tunda mu ba bibiyar ka muke ba.
Ta.
Da ka zo wucewa sai ka wuce abinka.
Kawai.
Kar kai mu rashin ta ido. Kar kai mu rashin ta ido wallahi. Kai ba dan wajen man bala ba ne.
Dan gidan mambala ne.
Duk ba wanda ban san mahaifinsa ba. Kai mahaifinka tare muka yi wasan ƙasa da shi. Kai kuma mun yi gardo gardo da kakanka.
A to kai ka haife shi?
Nan da kai da shi ta shafa ba da ni ba.
Ko kai ka yi shi?
Iya, wannan lokacin haka ya zama? Ba za ka gaya dan makoci gaskiya ba, ba za ka gaya dan wa ko dan kana gaskiya ba akan wannan?
Yanzu baba ka ba mu shawara ba sai mun sai ka tashi jijiyar wuyar ka. Ko? Ka ba mu
Kai,
Iya?
shawara ko? To mu ba bari mu baka shawara.
to kai ka haife mu?
Dan Allah dan Annabi ka daina bibiyar mu ka daina sa mana ido.
Kai ka haife mu?
Ko ba haka ba?
Kuma ka san Allah, in dai baka daina bibiyar mu ba ko, to za mu ɗau mataki.
Ai, za ku ɗau mataki.
Ƙwarai kuwa. Kowane iri za mu iya ɗauka.
Kashe bakin tsanya domin
A, ala wuta gajiya.
Shikenan, alba da guri. Wallahi duk wanda bai ji barau ba ko wallahi ba zai kasa jin hoho ba.
To kuma da ya
To yo ho ho na nawa?
Ga kunan gashi nan. Kuma wallahi sai na gaya ma bala din.
Sanda aka yi ma kaciya baho nawa ka kashe? Ha kuma
Sun fi 30 fa, sun fi 30.
Allah sarki da komin tsohon
Wai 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 wai, bari in koma shi, bari in baka shawara.
eh to
Ka gane? Ku daina zama kashe wando.
Salamu alaikum. Shikenan kaya tsinke jikinka. Ba da maka da ne ma wallahi.
Lafiya?
Yau fa ina maganar lafiya? Ina maganar lafiya?
Me yake faruwa?
Yaranka ya zai na same su a gefen hanya.
Eh,
Suna zaune suna zama.
eh,
Ta inda suka daga zancen ta mola sai zancen menene shi suke yi.
eh,
Wa yaran nan na je gidan suna.
eh.
Na zaga na je gurin addu'ar rasuwa da aka yi.
Na'am, na'am, na ji.
Na zauna ne wa yaran nan sai wai na gana wane na gida.
Mm, mm.
Yaran na idin kai mun zanen santali ta inda ya shiga ba ta nan ya shiga ba. Ba zan yi amfani da ƙarfin makarantar ba tukuna sai na sanar da ɗan sanda tukuna. Yanzu zancen da ake maka gurin ɗan sandan zan je sanar da shi.
A'a,
Tunda ni ina ganin cewar kamar yadda muka taso da kai ɗaki ɗaya, gado ɗaya tun muna ƴan ƙana da jajayen ƙafafa a ce har ka haifi abin da zai ci mun mutunci.
ina haka ne, haka ne.
In ban da Allah ya sa ma ba da jama'a ba ne ba san yadda abin zai kasance ba.
Ma Ɗanlami, ba abu ne na kuka ba.
Na'am. Ai, ba
Kana ji? Kana ji na da kyau?
ina jin ka.
Ma Ɗanlami, do Allah, do Annabi, ka kwantar da zuciyarka, ka yi haƙuri. Ni zan ɗauki mataki a kansa.
To shikenan, ba komai.
Do Allah, do Annabi, ka yi haƙuri.
Ba komai. Zumunci. Wallahi zumunci ya cinye.
Na gode, na gode. Kuma insha Allahu ba za a yin kuma yin haka ba.
Ba komai. Ba komai.
Ka ƙyale ni da shi kawai.
Amma dai wallahi
Kuma na gode da ka zo ka gaya min abubuwan da ya aikata maka. Ruwa ba ta halin
albasa ba ta yi halin ruwa ba wallahi, da ta yi halin ruwa wallahi ba za ta yaji ba.
ka gani? Ni dai na san tun na yaro har zuwa girman nan na ina shekara 70 yanzu ban taɓa yin faɗa da wani ba.
Ba za ta yaji ba wallahi, ni na san haka wallahi. Ba komai.
Amma do Allah do Annabi ka yi haƙuri.
Amma wallahi Allah yanda zuciya ta tafasa. To ba komai.
Ka yi haƙuri do Allah.
Ba komai.
Ka yi haƙuri do Allah. Kuma ƙaran nan do Allah a janye ta. A yi haƙuri do Allah.
Shikenan.
Wato abin da ya kani wajenka shine, ni ba gaisuwa ce ta kani ba, ka shedi ne kani ya kawo ni wajenka da in ja ma kunne tare da kai da ɗanka. Ba ɗanka ba ɗana, ɗana ne na gina shi akan tarbiyya ta gari, ban sa shi a hanya ta banza ba, kai ne ka sa ɗanka a hanyar banza kuma hanyar da ba ta gari ba. Saboda haka idan ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, idan ka ƙi raba ɗanka da ɗana, wallahi wallahi ka ji ina jaddada maka, ranka zai ɓaci.
To yanzu shi dama shi ka kawo ka kawo ka shaidi.
Shi ne kani, ka shaidi na kawo.
To ai ne gaba ta kai ne ni ma wannan. Ni ma gaba ta kai ne ni ma ina gaya maka yanzu. Ka raba ɗanka da nawa. Abin kowa kowa kansa ya sani.
Na gina shi a doron tarbiyya, kai ne dai baka gina ka a doron tarbiyya ba. Kuma idan ka ƙi, wallahi wallahi ni tun na yaro fa duk abokaina da muka taso tare ba wani yau ne kai ƙeyata nan ƙasa.
Haka ne.
Ballantana kuma yanzu zan iya murkuɗe ka, in girgiza ka, in watse ka, in take ka, in yi gaba.
Haka ne.
Kuma idan ka ƙi zan je in ɗauko ma motar 'yan sanda musamman don ya zamanto cewa a zo idan baka ja ɗanka kunne ya rabu da ɗana ba.
Sannan labai. Sannan labai. To albishirinka. Wannan magana da kawai da ni ta min daɗi. Ai raba ɗanka da nawa insha Allahu. Shi da sai kenan ta da mata zo masa. Shi kenan ni kawai san bacha da mun shari.
Idan baka yadda ba za ka ga ina ranka zai ɓaci, inda zan tayar ma da hankali.
To shi kenan. Wannan wani irin kai ba da yanzu.
Can dai ga su gada can na dai gaya maka, wallahi zan ɗau mataki, ka ji na gaya maka.
Daddawa gaya banda. Yanzu kai idan ka ba inda idan ka da kunya.
Ai kai ne daddawas, kai ne daddawas, ni kuma na fi ƙarfin mandan.
To shi kenan. Allah ya zama ka lalace. Kai in banda ma tsoron shari'a. Billahi lazi la ilaha illa huwa kai dai ba wani ba wannan. Mantuwa kai wallahi. Ka je ka tambaye tare a unguwar ku ka je ka makwabci ka wannan. Ka tambaye ni kuma bai shayi. Zai ga ba komai wallahi. Kai. Wallahi Allah da Allah zai.
Sarkin shanun Gumel ice in koma Gumel da zama na ce kai
Eh, haka ne. Ah, ya sayyadi, ya sayyadi. Ya sayyadi, ya sayyadi.
Salamu alaikum.
ka sai gyaɗa amma alaika
Salamu alaikum.
Eh, ka
salam.
Dama ku ne a shi a nan gurin.
sai gyaɗa ka rarraba. Eh?
Ai tun daga nesa nake hango mutane, ashe ku ne.
Ka fara gani gara da gara.
To mu in dai ba fura ka sa mutum a ida bai zo wuce ta nan ai sai ya gamu.
Mu tar yanzu muka ganka.
Dan Allah dan Annabi, wai ku zaman nan wajen daɗi kuke ji?
Dokar ƙasa ba ya ba ɗan Najeriya daman zama a kowace jiha ba.
Sau da yawa.
Federal Republic of Nigeria ta ba mu dama da izini duk inda muka ga dama ma a bola za mu kwan mu je, in coci za mu shiga mu je, in masallaci za mu kwan mu je, ko Ibedi ko Sanya Olu ko Sani Giwa, wani zai hana mu?
Mu zauna. Ko Marin Bas ko Alaba.
To, ko Alabar.
Sau da yawa in na biyo hanyar nan sai na gan ku. Wani lokacin kawaici ne yake sani wallahi bana yi muku magana, kawai sai na wuce. Saboda zaman naku yayi yawa, ko wani abu ke dan fito muku da shi na isa ne kuke dan karɓa.
Don ana fito mana kai ma ka zo ka zauna a ci da kai.
Haka kasa a ranka zauna kai a ci da kai.
Allah ya tsari gatari da saran shuka. Ni kun gane nan, ina ka je makaranta, ina za ka makaranta, ni karatu ne a gabana. Kuma an ce zama da madaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Shawarar da zan baku gaskiya, ya kamata ku nemi sana'a. Zaman gindin inuwan nan ba abu ne mai ɗorewa ba.
Sai ka tambaye mu, mun ga dama mu baka amsa.
Eh. Kai in fa ka fiye sa ido ba kai da shadda sai dai ka gani a jikin wani wallahi.
Da ma ya sayyadi zuwa kai ka ci gaba da tilawar a'a me wani asamin zaka ba ɗalibanka.
Ya fi maka.
Kuma ni abin da yake ban mamaki da ku, tun muna yara kun taso cikin tarbiyya kamar yadda muke gaba ɗaya, amma yanzu kun canza ɗabi'u, kun canza halaye, ba haka kuke ba. Har ciwo iyayenmu mutunci kuke, kuna faɗa musu maganganu waɗanda ba su dace ba. Gaskiya ni abin bai min daɗi ba wallahi.
Ka san kwanan nan ma zan zama ɗan damba, duk uban wanda yi mun magana a layin nan wallahi sai na sauke mar haƙwara.
Ni kokuwa ne, kokuwa a raba jiha.
Ai da ma mun rahe saboda in can an ban wahala nan ka karɓo min yanci na.
Kana gidan dambe ina gidan koko. In ka tafo tsohonka ya taɓa mu don mu ba ma shiga wurin mutum.
Billahi
Na bar ku lafiya, Allah shirye ku. Daman karatu ya zo da nafsu cewa idan baka jin kunya ka aikata abin da kake so.
Ai kwa ga wuyanka nan a bushe.
To in baka bar mu lafiya ba a asibiti za ka bar mu?
Wala ga wuyanka nan a bushe. Kaga wannan Allah na kalle ya ko wata akuya ta da ta kasa wallahi ita nake ta.
To zuwa ka si akan in sake ma wani kallon sa irin wannan saboda dukarsa da kaji ke yi.
A'a, ni ba wannan bace ta kawo ni. Kar fa ka manta lokacin da kuka sai da aban nan ba irin lufa-lufar da ba ku mun ba. Na karɓa aban nan na bubbuga ta kake kiɗa ma ƙarshenta maƙota ma sun zo sun mun magana.
Ni kuma cewa ma ne in gidanku ba
To ƙarya aka shimfiɗa mun, ƙarya aka shimfiɗa mun. Magana ta gaskiya wannan sifika ta ku ba ta yi, ba ta yi. Ni da ma tun da na ga wannan ɗan uwan naka iya ta dawowa ta bayana ƙarshenta ma damfara ta dama kuka yi ne yi.
kai kai mun ci dubu sai ke to.
Yake tsaya a bayana.
In za ka sha giya ka sha ta dubu, kai dai ba za mu tsaya mu cuce ka ba, guda nawa kake?
To amma yanzu kai ba kai ita fa cuta fa barkajin ga maka ko kawai muƙaddari ne daga Allah ne, amma daga gani ka san na fi ka wayewa.
Me kake da shi? Ka gani ba na son dogon zance. Ba na son dogon zance. Yanzu me kake so?
Karɓi sifika na gani.
Me kake so?
Kuɗi na za a bani.
Eh?
Kuɗi na za a ban.
To ka yi shirme. Baka isa ka kalli wannan sifika ka ce ba ta yi ba saboda rediyon ka ce ba irin kalar ta ba, duk yanda aka yi irin mai tutuf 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 tutuf.
To ba ta yi.
Eh, ka gane?
Ka san abin da nake so da kai? A unguwan nan ana ganin mutuncinka.
To ni Allah na tuba, ai ne fuska biyu ne. Kaga wannan in ka zo da fuskar rashin mutunci sai in ɗauko na rashin mutunci in amfani da ita. In ka zo da rashin mutunci sai kuma in ɗauko na rashin mutunci sai amfani da ita. Haka in ka zo da na kamala da kayakana, ka gane, da kara da hangen nesa da kawaici sai in ɗauko su sai in yafa.
To shikenan, billahi billahi allazi la ilaha illa huwa tara ma jama'a ƙofar gidan nan.
Kai da wanne ka zo?
Ko a biya ni kuɗi na.
To mu Allah na tuba, abin kunya ai gaba muka basa ba baya ba.
Ba baya ba?
Eh.
Okay. To yanzu ni dai abin da nake so da kai. Kuɗi na zaka biya ni.
Kuɗi ka kake so?
Eh.
To ka je ka dawo gobe ko jibi za ka anshi kuɗinka.
Wannan ni ban san wannan zancen ba. Magana ta gaskiya. Kawo wayar ka in riƙe.
To a cikin biyu sai dai kai ɗaya.
Kawo wayar ka in riƙe.
In an tashi kira na abokan harka na kawai ihu za su yi in ji?
A'a, wannan tsakaninka da su ne, ni dai ai kuɗi na na sani.
Kai, ka san Allah, ka san Allah ba abin da zai sa in rabu da waya ta ɗauka in baka. Kawai abu ɗaya, kau ka ba da wannan sifikar idan Allah ya sa mun haɗu da wanda shi dasa za rediyo za ta iya ɗaukan wannan shi kenan.
Oh. Naji.
Kai ma inda za ka gane da rediyon ka za ka je ka nemo mai auto tum tum tum, ka gane wanda ana tona.
To ni yanzu dai ni duk ka bi ka cika ni da surutu, ni duk ba wannan ba ne ba. Ni abin da nake so da kai kawai ka gaya mun yaushe zan zo in kawo maka speaker ka ban kuɗi na kawai.
Ka zo gobe ko jibi.
Kai mun wannan alƙawarin?
To Allah na tuba, ba dai sai Allah ya ba da iko ake cikawa ba.
Allah ya kai mu.
Ha.
Allah ya kai mu.
To ma ba a baka ba akwai abin da za ka yi ne? Kai na fici dubu sai ke to. Duk abin da za ka zo da shi tun da wancan ya zo da sabon salansa ya gama da mu, Allah ya kare mu saboda darajar addu'an iyaye. Kai ma wanda za ka zo yanzu ɗin nan duk babatan da za ka yi ba za ka yi nasara ba. Shi da ta tashi kare mai, an kare mai ta yi a ƙanƙanin lokaci. Har masauki an bashi, amma da aka tashi a ina aka riske shi, bare kai ɗan taɗitsinka da kai ya za ka iya da ni. Na ci dubu sai ce to wallahi. Samira tawa, Samira tawa ni na Allah, ko ba haka ba? Ai a duniya ina zunzurutun ƙaunarki. Kuma saboda haka ne yasa kullum ƙoƙari na in ga na faranta miki. In ga kuma na fitar da ke na bambanta ki da sauran mata. Allah, Allah in wayar da kanki.
Ya zama na kin zama mai babban kai ba ƙaramin kai ba, irin rinka janki muna zuwa irin su Shoprite, kin gane, irin su Minjibir Park ɗin nan, ana miki shopping masu kyau. Eh, kina dan zuwa kina kyau kina Allah ina gani. To haka ma yau na tsara miki wani, in yau in son samu ne dan samu mu dan je wani irin wajen saukan manyan baki ɗin nan mu huta. Mu huta da ke, ki fahimce nan fahimce ki. Shine rayuwa, ba wai ki zauna kullum kina area ba ki dan fita kina ganin ya gari yake ciki ba, irin wani motoci ake yayi, wani tsako ma ku ƴan matan a wani layi kuke yanzu, wani system kike.
Kana ƙoƙari fa, kuma ina godiya. Dama ashe akwai wani abin da ka kullata a zuciyarka.
Kai gabara.
Inna lillahi wa Lallai samarin zamani.
Me yake faruwa ka? Menene?
Ba ki fahimci zancen ba.
Menene yake faruwa? Kai.
In kin da kin fahimci zancen, shi yasa kullum ake ƙoƙarin a wayar muku da kai. Shi idan kana tsaye haka zaka iya samun waje ka zauna.
Kai. Menene me yake faruwa?
Wallahi babu, wannan mutumin kullum fa zai zo mu zance, kuma zai dinga jawo ayoyi na Alkur'ani da hadisai. Wai yanzu wai sai yake faɗa min wai akwai wani guri inda baki suke sauka, ya kamata wai mu je, zai ɗauke ni wai mu je wai mu huta.
Hutu, ku huta.
Shi ba ki fahimce ni ba.
Kai! Ku huta! Ka ci ba
Ko a zaune a tsaye kake zaka ha mene mene?
Ku huta dan iyanka nan bulo nake bugawa zaka ce ba ta hutawa. Ku huta a ina? Kai dan gidan waye kai?
Kai matsalar nan da Da tuntuni da nake zuwa gidan nan ba a taɓa tambayar ni dan gidan waye ba ne sai yanzu.
Dan gidan waye kai? Dan gidan waye kai?
Haka kawai sai ka ce zaka daka.
Rashin kunya zaka yi mun? Zan tattara ka. Ke idan kina bai ta bakin maganar mutane zaki shiga uku.
Subhanallahi.
Ki kiyaye wannan maganar. Kullum ki riƙa ɗaukar natija daga cikin gidanku. In kina bai ta irin wa'annan irin wannan azzaluman yaran masu zuwa su tsaya su yaudari yaran mutane a cikin gida, wallahi za ku shiga uku. Saboda haka shiga ciki. Shiga, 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 shiga gini. Kai ki ƙara fitowa. Kai kuma za ka haɗu da ni. To ka ji. Ke, ina ba zuwa. Dan gidan waye ne?
Dan gidan Malam Shehu ne mai babban layi.
Shehu mai babban layi ko? To ya gaba da Shehu mai ƙaramin layi. Zai sha azabu. Za ka zo, za ka ga rashin kunya yau. Sai dai ka wata sama ka fita. Za ka abu da kake ne. Mutane kun ba dama, ba dama. Daga laifin wani kuma sai shafo ni. Za ka gane aikin mu yau. Za ka gane muna yin transfer na case. You will see transfer today. Za ka ga transfer. Ko ba ne? Kwam kwam kwam. Waya waya waya, my friend. Kwam kwam kwam, ba kwa cikin ne. Dan daga maka hankali yau. Yes, kai go. Kai. Zo nan. A miƙe tsaye. Ina zaka?
Nan makaranta zan yi.
Eh?
Makaranta zan yi.
Wace makaranta kake? Boko ko Islamiyya?
A Islamiyya ce.
Shut up, my friend, makarici. Dinnan makarantar boko ne a gurin. Ba makarantar Islamiyya. Wato an ɗauke min mashin, kuma yanzu kuma aka biyo za a ɗauke min dan kekin da na saya. An zo za a ɗauke min shi ko? Ka biyo sawa ka shuru ka zo ka inda na tsaya.
Wallahi yalla.
Ka bin shiru. Daga ganin ka wannan, daga ganin kai dan sani ne kai, kanka ko hula babu. Wato in ka ɗauka ka ruga a guje ka ji daɗin gudu ko? Kana zama na wasa ne?
A Allah.
Dan yes. Kace gurin ka na zo fa. Baya. Gurin ka na zo.
Lafiya?
Eh, fito nan.
Lafiya lafiya.
Nace ka fito. Ina ɗanka yake?
Ya fita.
Ko baya nan? To sai ka muje ka muce da kai ka ɗauki laifin da yayi min.
Gari yaya?
Baka ba yaro tarbiya ba. Ya zo can yana neman gurɓata tarbiyar yata. Ina jin sa ina gaya mata maganin banza wai za su zo su fita. Haka ake yi? Dama haka ake yin zancen?
To ai ba sani ba.
Ba ka sani ka ba shi tarbiya ne?
Wannan na bashi ko kullum ma kuma.
Ƙarya zai maka? Ni zan maka ƙarya ne?
Haba haba.
Zan ma ƙarya?
Haba haba.
Zan ma ƙarya?
Haba haba.
Zan riƙa maka kulkin a hannu.
Wallahi kai haƙuri kawai ne.
Ai ba maka haƙuri ai. Ai da maka abin shine. Idan da ya nufi ya gudu sai cat a kama ubansa. Idan kuma ɗa kuma ya laifi ya tsare za a kama ubansa. Idan kuma shi kuma uba ya tafka laifi sai a duba ƙaton ɗa daga cikin iyali. Cap sai mu kama shi. Idan kuma duk guda biyu sun tsere sai mu nemi ainihin uwar yarin sai ba da kararraf kaf ram riƙe ta mu je mu kirkire kulle.
In tai wasa mu taka mu karya.
To ya labai.
Yes, my friend. Tun da na same ka, tsallan kwaɗo daga nan har caji office.
Ba ta mai kwasa ko na.
Ai kai. Tsallan kwado, wai wai tsallan kwado, tsallan kwado, kwado, move, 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 move. Ai ai ai, hey, hey, hey,
Shi ke da burin ka cika. An wulaƙanta ubanka. Kana ji kana gani. Me wannan? Me ya kai ka? Kullum a ce kai ba abin da kai kullum sai da ka ɗau magana. Me ya ka ɗauko abin shi ka gidan sai da ka ɗauko mai magana. A sa tsalle kwado. Ni ci mutunci ai ko ya kare. Kullum na gyama kenan.
Don wallahi da yawan abin dan da na gan shi sai dai a mutu.
To yanzu kai irin abubuwan da kake ɗauka, ka ban mu mu ji da kanmu mana. Ka ban mu mu ji da wannan rayuwa da muka shiga.
Kullum
Kullum sai ka ɗauko mana bala'i, ka ɗauko masifa. Ƙarar yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban, ta gata daban, babu ranar da garin Allah zai waye ba a kawo ƙara so 10 ba gidan nan zuwa 20 kan kwanciyar bacci. Sai ka je ka ɗauko mana magana.
To amma yanzu baba kun yadda kenan?
Mun yadda.
Mun yadda mana. In baka yi wa ga.
Ni fa wannan shiri aka yi min ba haka al'ada ta take ba, ba haka ɗabi'a ta yake ba. Duk sabgar da za a zo a haɗa ka da magabatan ka shikenan haka ake ƙoƙari. Ni da kullum buri na in ga na gama da ku lafiya, amma wai kuma an zo an kawo tsegumin wai ni ga abin da na yi.
Na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. Ka yi da baka yi ba, ba za a zo a faɗa ba. Ka ɗauko abin da aka cima mahaifinka mutunci. Aka sa shi tsallan kwaɗo. Eh, yanzu mutuncinka kenan? Wallahi har girman ka za a dinga maka gori a ce ka ɗauko ma mahaifinka bala'i an sa shi tsallan kwaɗo a titi, kowa ya gani.
Ka kiyaye yanzu kai da girman ka da komai ko ba komai kana kallon gidan nan ba gure inda hali misali kai can ba ki zama ka ba amma aure ba ka sa can kima me kwa mu komai sai kai da sai kai a maka.
To yanzu malam abin da ya fitin da ɗan nan dai mun gaya masa ya ƙi ji. A kai shi gabas ko kuma a kai shi makarantar yan mari.
Amma dai mu dai dole ku ranka taimaka mana da addu'a.
To addu'a ba ana yi ba in kai in ba addu'a kai ka kawo haka.
Dan da ni da abokin na duk bibiya mu ake. Kai wannan a ce iri ne, kai wannan ka ce iri. Kuma wai da rashin kunya a zo a ce kuma irin nakan ake so.
To shikenan.
To da wanne zaka ji? Yau gashi kuma wai ni dan mun haƙura a wancan din ba mu ce komai ba, kuma ku iyayen namu ma da kuke muna addu'a muke ganin haske kuma an zo an fara haɗa ni da ku. To ba dole hankali na ya tashi ba.
To ka ja bakin ka kai shiru. Ni dai gaba din na sai ka tafi.
To tafiya za ka yi.
Gaba sai ka tafi, kuma kafin ka tafi rake za ka dinga siyowa a ƙofar gida. Ina gaya maka magana kana faɗa ko? In baka tashi daga wurin nan ba.
Ɓaci rai.
Sai na sharara maka mari.
Ma wallahi bibiyan mu ake. Ni ba na bibiyan kowa, ba ma bibiyan kowa.
Au, ba za ka shiru ba.
Harkar mu muke.
Malam. To Allah ka shirya.
In ma ban da ƙarfin addu'ar Allah sa muna yi, Allah kuma yana amsawa. Wallahi wannan ba su da zai
Kai! Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bar ma shi.
Me muka yi? Me muka yi?
Zo kai. Wait, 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 wait. Ba ku san akwai doka ta hana goyo da aka yi ba?
Wallahi dai ka ba na saurara ne.
Ku tattaro su, ni burin to da mashin ɗin. Rike min shi.
Yalla bai mana ganin ma wai wannan
Ba ma ba muku doka ba.
Ina da farfadiya wallahi. Amma abin ya ban mamaki baba. Sai ka ce ba kwa rayu a kama ni in yi dogon wannan kwanakin ba ku bibiya ku ga yaya nake ba, ku je ku yi beli na, ko ma babu kuɗin na a nemo na kaddara mana a gidan nan a je a siyar a karɓo ni.
Yaro.
Suka zo suka ringi tambaya, baka da uwa ne? Na ce ina da uwa. Baka da uba ne? Na ce duk ina da su. Suka ce to me yasa ba su zo sun abin nan ba? Na ce za ku zo. Shiru shiru.
Yaro. To yana je belinka. Ni da kafa ta an taka je belinka saboda an kama ka. Ka yi laifin kuma a kama kuma je belinka. Na haife ka, wala ba zai yi ba.
Ka ji wani ganganci. Kawai kuma saboda ka yi laifi mun gaya maka magana baka ji ba. Ka je ka yi laifi an kama ka, mu kuma sai mu je mu yi belinka. Ka kuma yi mu yi belinka, ka kuma yi mu yi belinka. Ai in ka kuma yi muka je kama mu ma za a yi a ce mu muka daure maka gindi kake yi. Gara da aka yi haka. Dama ina son wannan ranar, to kuma ga ranar Allah ya kawo ta.
Ai wannan nake ga maka. Ni dai wannan shine horo na nake son dan ka gane gaskiya. Inda baka je ka gani ba, yanzu ba labari kake bani ba. Me ka gani a ciki?
Kuɗin nan da za mu kai malam mu saka shi a tukunyan mu mu ci. Kai ko ka je can kai ta cin gabza. Babu abin da idame mu da kai. Saboda mun gaya maka kaki ji. Ya kake so mu yi da kai? Eh?
Jiki magayi, ba zan sake aikata wannan abu.
To alhamdulillah, fa shi ake nema.
Ko me na gani na mutane wanda ba maharki na ba ne, wallahi ba zan ɗauka ba.
Alhamdulillah.
In Allah ya so yarda, kuma in Allah ya so yarda sai na dinga faranta muku.
Alhamdulillah, Allah maka albarka.
Kuma da kai in Allah ya so yarda baba ka daina ma fita nema.
Alhamdulillah. Allah.
Ni zan rinka fita in nemo abin da zan kawo muku ku ci.
Alhamdulillah.
To Allah maka albarka, haka ake so.
Shikenan.
Ku ci ku sha. In ga da yalwar wadata in sake samo muku yadi wanda za ka yi ta gurzawa.
Allah. Eh.
Ke ma in samo miki atamfa mai kyau wanda za ki ta gurzawa.
Kaga wannan baya mutuwa irin wannan.
To irin wannan zan samo ma ko wanda ya fi wannan.
Sai wani wanki kawai.
Kai ta gurzawa kawai ai ta wanki. In Allah ya sake kawo wani buɗin in sake siyo muku.
To Allah maka albarka.
In kawo muku kuma ku talabta mana addu'a.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah raba mu da shirin yan bibiya.
Ai ai.
Amin ya Allah.
Allah raba mu da shirin masu bibiya.
Amin ya Allah.
Shi kuma gidan nan in sha muku Allahu. Wannan gidan zan ƙoƙarin in bige shi.
Tika.
A bige shi za a yi. A muku sake muku na zamani.
Alhamdulillah.
Wanda idan mutum ya zo wucewa ta waje ba zai tunanin cewa tsofaffi ne da tijari a cikin gidan ba, zai zata amare ne. Insha Allah baba. Ai baba, duk in kana da hankali ƙoƙari za ka yi in iyayenka suna da rai kai ƙoƙarin faranta musu. Ba kai
Ai
Kware fa ai dama abin da muke gaya maka kenan
ƙoƙarin bakanta musu.
sai da ka gano alhamdulillah.
kaki. Eh? Muna nuna maka annabi kana rufe idanu.
Allah maka albarka.
A ina ai duk tare ido yanzu zan ci gaba da yi.
A'a.
To ba da.
To.
Allah ya sada mu da annabi.
Amin ya Allah.
Amin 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 amin.
Saboda akwai wani lokaci da wani babban mutum ya samu duniya.
To.
Kuɗi ba Allah ya bashi kuɗi, ga gida ga motoci.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Kawai sai yana tsaye wani yaronsa sai ya ɗaga waya. Ashe magana yake da iyayensa. Wannan mutumin mai kuɗin fa da ya ga wannan yaron yana wayar da iyayensa kawai sai ya fara zub da hawa.
Eh.
Yana gama wannan yaron sai ya ce, baba in ranka ya daɗe me haka? Sai ya ce ai da na ga kana waya da iyayenka sai nake kuka.
Cikin wai?
Eh, ya ce sai yake kuka, sai ya ce shi ya wahala kafin ya samu duniya, yanzu ga duniya ta samu amma iyayensa ba sa raye, shi ne yake bakin ciki ina ma suna raye ya musu hidima.
Wataƙila shi ba. Allah.
To ai shine.
To sai na tuna da wannan abin yanzu sai na ga tunda Allah ya bani raguwar dama ƙoƙari zan yi in faranta muku.
Eh.
Allah maka albarka.
Tun daga wani shi ya samu duniyan yana bakin ciki, iyayensa ba sa raye bare su ci riban arzikin nasa.
Allah maka albarka.
In Allah so ya daba ba ku sha kurumin ku.
Allah ya maka.
Yanzu abin da za ka yi.
Ku da bakin ciki da ni insha Allah ta kare sai dai farin ciki.
Ka je gidan nan ba ruwa. Sai ka ɗauko.
An yanzu ɗaukan zan yi botiki gaba ɗaya wa'innan tukwanen takwas ina cike muku su taf da ruwa.
To. Alhamdulillah. Aka yi an samu.
Amala.
Kuma iya dan Allah ka sake ganin ki da tsintsiya za ki sharan gidan nan.
To.
In sha muku Allah ne zan rinka sharewa.
Ai kuma ai. Ai in duka wani shara ba komai.
Wa ai motsa jiki ma ka san daɗi ne in na ɗan motsa jiki na.
A'a, motsa wannan jikin na jaki mai ɗan gajeruwar tafiya ba doguwa ba.
To shi ke.
Eh, muna tafe ina maki labari.